Duk wanda ke goyon bayan yarinyar da bidiyon ta ya fita, to ya sake tunani, cewar 'yan TikTok. A halin yanzu dai ana ta cece kuce bayan da wannan update da ya bankaɗo, inda sai dai mu ce Allah ya tsare mu da kare mu da zuri'a baki ɗaya. Amma kuma abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, musamman arewacin Najeriya. To a halin yanzu dai 'yan TikTok suna ta yin maganganu daban-daban, inda wasu ke bayyana ra'ayinsu kan duk wanda yake goyon bayan wannan yarinya fa to ya sake tunani, domin kuwa akwai wasu abubuwa da aka ƙara bankaɗowa a halin yanzu. Ku gane wa idon ku, ga bidiyoyin.
To wallahi Allah ya isa.
Allah ya isa.
Wallahi Allah ya isa. Daga ke har daɗin ba za mu yafe muku ba. Mun zata ke wata mutuniyar kirki ce ya ci mutuncinki. Ashe irin ku ne masu BF na Hausa, 'yan Hausa BF. Ba mu sani ba sai a yanzu da bincikenmu ya kai muka gano cewar ku fasikai ne, fajirai, makiya Allah, masu yaɗa barna. Har ki je Facebook ki buɗe live kina cewa da Allah ji a ƙara posting wa'annan bidiyoyi kan naki. To mun gano ki, kuma muna muku Allah ya isa. Wai dan Allah jama'a, ni me yasa a Kaduna aka fiye samun irin yan iska fasikan yaran nan? Haka aka yi kwanakin ba akan Melaya ko? Kawai a iya Kaduna ne ake samu. To ya kamata a ce gwamnatin Kaduna ta fara ɗaukan mataki akan irin wa'annan tsinannun wa'annan yaran.
Kana ji cewa ake Kaduna akwai freedom. Kana ji ba?
Freedom ne ba su dama haka?
Da waye da waye ba a kama su, ka gane ba?
A Kaduna. A Kaduna ba musulunci ne? A Kaduna ba musulunci ne? Kuma mun tabbata ku ba 'ya'yan arna bane, ku 'ya'yan musulmai ne. To mu dai mun ce Allah ya isa. Da mun zata ke mutuniyar kirki.
Masu tausaya mata gaskiya ku
Ku daina tausaya mata, ku yi ta tsine mata albarka kawai.
Wanda ya ce yarinyar nan yanzu ta fara wannan sabgar ya ci uwa tai, in ji ni. Saboda yadda na kalli bidiyon yadda ya kamata, na kalla ya fi so 20 domin na tabbatar da sauran bidiyon ita ce ko ba ita bace ba. To ita ce, saboda na ga jigida duk iri ɗaya ce jigidar. Sannan kuma na ga hadda ta baya ma ake yi. Baba shaba, shaba ba, shaba ba, shaba ba. Me faru? Ka bar 'yan mutane ta huta mana, bawan Allah, me faru? Boss, ka bar ta huta mana. Sannan ina so in sanar da ku wannan sabgar da yarinyar nan take yi ko ta yi, dama an ce group WhatsApp ne da su suke wannan ɗauki ba daɗin. Yawwa, kuma bidiyoyi idan an yi irin wannan can ake kaiwa ana turawa. Yadda muka ji a majiya mai ƙarfi, kuma sannan duk wanda yake da musu da ja akan wannan magana tawa ya je live ɗin Daddy Yuni yau in an jima misalin 8 ko 8:30 zai ji zai gani. Ɗazu mun yi live kusan awa 1:30 muna tattaunawa. An yi maganganu da yawa kuma an zaƙulo shaida da waye da sauransu akan irin wayannan ta'adar da suke yi ta rashin mutunci. Kuma sannan za ku ji abubuwan da nake gaya muku ku tabbatar. Wannan yaron gaba ɗaya jele ta yi ma inda ka san wannan bai fi wannan sai yake ya fama yake yi. Baba, shaba shaba.
Kai wallahi ƙarya ne, wallahi sai mun yi magana, sai dai a harbe mu. Ku tsaya ku saurari wannan bidiyon da zan kafe muku.
A wannan ranar ya je ya yi abin da zai yi, fara raba ta budurcinta a ranar farko. Sannan aka ci gaba da yin wannan abin lokaci zuwa bayan lokaci. Daga baya da ta mai maganar aure, ta tabbatar ba aure zai ba, sai ta rabu da shi.
Ku tsaya ku saurari wannan bidiyon da zan kafe muku.
Sai ta je ta samu wani.
Shi ma ku tsaya ku ji da kyau, ku saurari abin da ake cewa.
Gwamnati ba ta komai, mun sani, mun san wannan ba za ta komai ba. Ba ma
To da fatan dai kowa ya ji abin da na kafe muku. Na fito na yi magana akan zage-zagen da aka yi akan mutuwan Z Lagos. Mutane suna ta zagan mun mama. Mama na tana ƙasa ta kwanta kuma ta sa mun albarka. Idan kana jin kai shege ne, ka fito gaba da gaba don mai cin uwarku. Ku duba abin da wani ɗan akuya ya je wa wannan yarinyar. Eh, fi sabilillahi ya je ya ɗauki bidiyon ta. Bai tashi sakin update ɗin bidiyon ta ba, wai sai lokacin da ta samu mijin aure. To wallahi sai ta auru. Na rantse da Allah komai bakin cikin tanda sai mun ci waina. Na rantse da girman Allah. Da ina gani wai ku me yasa jama'an TikTok wai duk rayuwar ku wai take a haka ne? Ba kwa san gaskiya ko kaɗan, ba kwa san gaskiya, sai dai fitowa kuke. Kuna da ƙannai fa, kuna da ƙannai mata fa. Duk abin da za mu yi ko mu dinga sara muna duba bakin gatari. Kai wallahi tallahi kowa sai ya jira wallahi. Na rantse da Allah yanda kai wa kanwan wata sai an yi mata, sai an yi wa taka wallahi tallahi. Na fito na yi magana kun dinga tsine mana, kuna ce mana mu ba na Allah bane ba, yan wahalan wahalallu. Kuna da follower dan ku dinga ɓata rayuwar yan mata ne. In ta yi rayuwarta na banza, ina ruwanku da rayuwarta? Ku barta ta auri mana dan me cin uwarku. Shegu yan wahala, yan tasha, yan kwararo, kuna mana.
Wato jama'a, yanzu muke samun labarin Dr. Abdullahi Bello Bodejo yana hannun DSS a garin Taraba. Idan kana bibiyan page ɗin Dr. Abdullahi Bello Bodejo, zaka ga yau ya tafi garin Taraba domin tabbatar musu da takarar da yake yi na neman sanatan Taraba Central. Daga shigan shi gari ya samu magoya baya inda suka fito suka tarbe shi, suka nuna cikakken farin ciki da cikakken goyon baya ga Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Ya je ya yi gaisuwa gaisuwa ga wayanda ya kamata ya gaishe, ya ce bari ya je ofis ɗin DSS domin tabbatar musu da shi ɗan takara ne kuma da nuna musu goyon baya ta fannin tsaro. Bayan ya je ya gaishe su, suka ce to wayanda suka rako shi su tafi, suna so za su yi zaman meeting da shi. Bayan sun gama zaman meeting, za su kira wayanda suka rako shi zo su ɗauke shi. Zuwa yanzu 12n dare da nake muku wannan bidiyon ba a sake shi ba, wanda wannan yake tabbatar mana cewa sun riƙe shi. So dalilin da yasa na fito zan yi wannan bidiyo shine akwai abin da har yanzu ban fahimta ba dangane da wannan bawan Allah. A watannin baya an kama Dr. Abdullahi Bello Bodejo a nan garin Abuja, inda ya tsawon watanni a hannun DSS. Daga ƙarshe suka kai shi kotu. Kotu ta wanke ta ce ba a kama shi da wani laifin da ake zargin shi ba, babu hujja. Har ta ayyana wasu maƙudan kuɗaɗe akan a bashi domin an kama shi ba bisa ƙa'ida ba, kuma an ci zarafin shi, kuma ba a kama shi laifin da ake tuhumarsa ba. An yi irin wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Abin da nake magana shine, ni ba ina magana cewa doka ba a kama wani ko kuma wani ya fi ƙarfin doka ba, a'a, amma a dinga adalci. Wannan mutumin idan mai laifi ne, ya kamata a fito a gaya wa duniya ga laifin shi. Duba da akwai mutanen da gwamnatin Najeriya ta kama irin su Malami, babu wanda ba a fito an wa talakawa cikakken bayanin cewa ga laifinsa ga kuma abin da ake tuhumansa ba. Amma wannan mutumin a duk lokacin da aka kama sa, za a kama shi a kai shi kotu, kotu ta ce a sake shi bai da laifi, hakan kuma ba zai hana a ƙara kama sa ba. So akwai zalunci a wannan abin ƙarara. Bello Bodejo ɗan Najeriya ne. In za mu zama masu adalci, wannan abin da ake mai ana mai ne yana da alaka da abubuwan da wasu cikin Fulani ɓata gari suke yi. Babu yaren da babu ɓata gari a ciki, babu yaren da babu mutanen kirki a ciki. Kamar yadda in za ku wa Fulani adalci, na sha bidiyo in dinga ce muku a dinga cewa Fulani daban, ɗan ta'adda daban. Yan Boko Haram, duk wanda ya sani ya san majoratin su Kanuri ne, amma saboda adalci ce musu ake yan Boko Haram, ba ce musu ake Kanuri ba. An yadda cewa yan ta'adda ne, an cire su daga cikin wannan yaran. Ya kamata Fulani ma ku sani akwai ɗan ta'adda, akwai Bafulatani. Bafulatani daban, ɗan ta'adda daban. Babu kuma yaren da babu yan ta'adda. So kama wannan bawan Allah da ake zalunci ne. Yana da dama matsayin shi ɗan Najeriya ya fito takara ya yi siyasa kamar yadda kowa yake yi. So muna jira mu ji DSS za su fito su gaya duniya ga laifin da wannan mutumin ya sa aka kama shi, ko kuma an kama shi ne bisa zalunci. Ku fa sani, zalunci bai dorewa akan kowa, kuma kowa na da yanci a Najeriya a masa adalci. Wannan shine.